Assalamu alaikum. Daga Hausa 24 Channel, har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Hali Jari, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu kwana inda muka je gajiya da zama shi yasa ta yi gaba da mu. Na san mun haƙura mu ƙyale ta, dama Hajiya ce ta damu sai an yi cigiyar ta, banda haka babu mai bin sawunta tunda ba mu muka ce ta tafi ba. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya, sai kun je. Hajiya ta katse shi, "Bana son ka yi fushi da Fatima, domin har yanzu ƙuruciya ke ɗibarta. In banda ƙuruciya ai da tun farko ba za ta baro iya." Mansur yana jin haushin a ce ƙuruciya ce ta sa Fati ta gudu daga hannunsu, domin shi dai ya san tana da hankali nutsuwa da za ta gane masoyinta. Kawai ya fi zaton ta gaji da zama da su ne shi ta yi tsari daga hannunsu, ko kuma auren da ya ce zai yi shi ne ta so. In banda haka me aka yi mata zai zafi da ya canza ta gudu? Nan da nan ya watsar da zancen don baya son ya ta tunawa ranshi ya ɓaci, don Fati ko kaɗan bata yi mishi adalci ba. Kiran sallah da suka ji ne kowa ya tashi don ya ba da tashi farillar. Mansur ya dubi masallaci, banda komai falon Hajiya, sashin sa ya zarce don ya kwanta ya huta, tun daga Fati bai samu damar zuwa ya huta ba. Kullum cikin zirga-zirga neman ta suke, ga tunanin da ya addabi ƙwaƙwalwarsa, sam bacci ya ƙauracewa idanuwansa balle cin abinci. Haka dai ji yake yi tamkar ma mara lafiya, gaba ɗaya ya kasa samun nutsuwa. Zuciya ya gaza samun sukuni, kowa ya gani ya san baya cikin walwala, duk da ba ɓoyewa yake ba. Allah sarki ɗan uwa rabin jini, haka baya hana yin murmushi halin da yake ciki ba. Washe gari ta katse mishi tunani ta hanyar yin tsawon al'amarin kiran shi yana ɗauke, ya ga sunan ƙanwar shi. Bayan sun gaisa ya ce, "Ga mu nan falo Hajiya, maza ki ƙaraso, muna jiran ki." Cikin sauri ya tashi ya zaro dole jallabiyar shi nufi sashen Hajiyarsa. Duk da ya firgita da ganin ƙanin baban nashi ganin ɗaya, amma sai ya dake sannan ya san haka za ta faru, don haka tun ya shirya wa rigimar tasu. Yana shirye ya durƙusa ƙasa ya gaishe cike da girmamawa, sannan ya nemi waje ya zauna domin ya ji daga wacce suka zo mai. Kawu Ya'u ne ya fara magana cikin faɗa, To uban mutum da ka ƙi zuwa inda muke, mu ga mu mun zo, sai ka kore mu tunda kai isasshe ne." Mansur dai ya sunkuyar da kai bai ce musu ƙala. Ya'u ya ci gaba da magana, "Wato Mansur, saboda ka raina mu shi yasa muka ta aike ka zo ka ƙi zuwa ko?" Hajiya Turai ta ina fa zai zo tunda ya san ba shi gaskiya ba, in dai abu nashi Allah ne da muka neme shi ai sai ya zo ya yi mana bayani. Kawu Aliyu ma tunda zaman sa bai sa baki ba ya yi mana ba tun da farko, ai da zai auri yarinyar nan ba. In ba ka yarda da auren ba ai ko da muka baka sai ka baka so, kaga da mu ba muka wahalar da mu mun ɗaura muku aure ba. Yanzu ina amfanin haka, abin da kai ka kyauta kenan. Mansur cikin ƙasƙantar da kai ya ce, "Kawu, kuyi haƙuri, hankali na ne baya kwance ba, shi yasa ban samu damar zuwa ba, amma ban ƙi Zubaida, halinta na ƙi." "To amma me yasa kayi gaggawar sakinta bayan ka san gaggawa tana daga cikin aikin shaiɗan?" "Haba Mansur, ai dangin amfani da hankali mana, ai idan rai ya ɓaci ba'a so hankali ya gushe. Dulmi me yayi zafi da zaka yi haka? Wannan ƴar rigimar bata kai a ce ayi saki ba," inji Kawu Aliyu. Mansur ya ce, "Haba kawu, yarinya fa har gidan nan ta zo ta yi mini wulaƙanci, a duba irin wannan al'amari fa." Kawu Ya'u ya dakatar da shi, "Kaga ba abin da muka tambaye ka kenan ba ko? To me ya maka? Kai ma ka iya haƙuri mana tunda hankalin ku ɗaya ba." "To amma kawu, ta yaya yarinya za ta dinga cin zarafin mutane a ƙyale ta? A wannan ya zama kamar wani ɗaurin gindi take." Sai ka dakatar da shi a fusace, "Kaga ba dogon bayani muke tambayar ka ba, amma mun zo ne kurum mu yi maka faɗa kuma mu sulhunta ku da matarka, don haka dole ne ka yi haƙuri ka maida aure." Da sauri Mansur ya ɗaga kai yana duban sa, ya sassauta murya, "Gaskiya kawu, babu zancen maida aure, domin babu igiyar aure tsakaninmu, duk saki uku na yi mata." Nan da nan suka ɗauki salati. Kawu Aliyu ya ce, "Haba Mansur, wannan ai sakin wulaƙanci ne, ina laifin ka yi mata saki ɗaya ka koya mata hankali, ko da yake ban sani ko daman ka yi niyya da yin tozarci ne in da haka ta yaya daga yin auren dududu sati 3 ko tarewa ba a yi ba shine za ka yi saki ɗaya ba? Rabu da su, sun yi haka ne don su tozarta mana asiri, kuma ba su isa su yi ba kaɗan. Allah ya rufa mana asiri, babu mai tona mana yi. Saki 10 aure na shi yayi asarar kyakkyawar Zubaida, don son kowa ƙin wanda ya rasa. Na rasa miji, ba za ta iya auren wanda ya fi shi kuma ko sun ba. Zubaida ƴar uwa ce, babu yadda za ku yi da ita, don ma duk ku Ku ne shi yasa kuke wulaƙanta mu. Ku sani ba kuka wulaƙanta mahaifinku kuka tozarta, domin kuwa yau kuwa mu 'yan uwan ne bashi da kamar mu. Kawu Ya'u ya kama gyaɗa kai, ƙwarai kuwa Yaya Turai, gaskiya kika faɗa, domin suka yi mana ba za mu ba kuma amanar su ba. Cikin mara misaltuwa akan abin da suka yi musu mai da hankalin komai ba shawarar, domin ba abin da suka isa su yi musu ɗauki ba. Mansur dai yana zaune kanshi a sunkuye, duk gumi ya jefo shi, bai san lokacin da wasu masu zafi suka zuba ba, yayi sauri ya share don kar su ga rashin su yi yanke mai da zurfafan kalamai dangin mahaifin suka sa shi a gaba suna faɗawa, wai duk ƙiyayyar da suke musu shi da ƴan uwan shi ba su a gani yau har mahaifiyarsa ke kamar da aka ambato, kuma wai don son kai duk akan Zubaida ta gani ba shi da suka ɗora wa laifi, duk da sun san yayi kuskure ne. Datsa ƙungiyoyin aure, amma wannan shine hukumancin da ya dace don ba san abin da zai yi a gaba ba. A sanye ya zame ya durƙusa yana neman afuwa. Kawu, kuyi haƙuri, Allah ya huci zuciyar ku, wallahi daga ni har ƴan uwana ba mu da niyyar tozarta ku. Wannan sakin da na yi wa Zubaida ƙaddara ce kurum, ba ƙarewa ba. Zaman Allah ya zaman mu ya ƙare. Wulaƙanci kuwa kuma nan a matsayin iyayen mu ba mu dai waɗanda suka fi mu. Cikin hanzari a katse, kaga dakata, kar ka gaya musu maganar banza, ka wulaƙanta mana ƴar ka sake ta sabida wata tsinanniyar banza, sannan ka ce wai wani ɗan ƙaddara ce. Ai mun san babu wata zuga ka akayi don ka sake ta ayi mana dariya, kuma ka sake ta sai me? Daɗin abin da kashe masoyi zata yi ba, yadda ka sake ta haka wani zai aure ta. Dama idan wani ya so ka yi ni, wani kwana zai so ka. Ba ka je masu magana sun ce sai wani ya zubar da kan ɗauka ba, sai ka je masu zuga ka su ta baka wanda suke so ka aura, wanda ba ƴar mu bace shikenan daga yanzu. Sai Hajiya Karimatu ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, tunda burinta ya cika ta raba auren da Zubaida. Ya saurin cewa, haba Gwaggo, ko daina ganin laifin Hajiya, wallahi babu ruwanta, ita ma ta Zubaida ce bata so, ba halinta ne bata so. Hajiya ta ɗaki tayi shiru tana sauraron, amma ko da ta ji cin mutuncin yayi yawa sai ta kasa haƙuri, don bata yi zaton har da ita za a ci zarafi ba. Ta daura kuma za su iya ƴaƴansu zai tsaya, shiyasa suka zo karɓar su har biyu da suka gama gaisuwa tayi tafiyar ta ɗaki don bata son damar ganawa da ɗan su. Amma yanzu ta fahimci ita suke son ɗorawa laifin, zuciya bata ƙarshe, don haka sai ta fito falon domin ta maida martani. Tace, duk ku dakata, ai ni ban san ni kuka zo ku ci wa mutunci ba, na san tun farko guri na kuka zo, ai sai na tsaya ayi da ni. Na ɗauka wannan ƴaƴan ku kuka zo shi yanzu kuka kasa da ni da nufin ku, tunda kun ce ni na zuga Mansur ya saki Zubaida, to an sake ta ɗin, rashin tarbiyyar ta ce ta janyo mata. Tun farko kuyi mata kyakkyawar tarbiyya da bata zo ta ci mutuncin mutane ba. Cin zarafin da tayi ta har cikin gida shi ya janyo mata saki. Kuma Yaya Turai, ke kike kirarin yarinya tana da kyau da za a so ta da kyau da halin asali, to dan a wasu lokutan ɗabi'un ƙwarai da halayen kirki ke ɓata a zaman aure, kuma duk namijin da ya san ciwon kanshi ba zai iya zama da ɗiyar ku ba, domin ta gaza samun halayen ƙwarai. Kawu Ya'u ya ce, lallai Hajiya Karimatu wuyanki yayi kauri, tunda yau har da ku kike zagi kina cewa ba mu da wa ƴaƴanmu tarbiyyar arziki ba. Hajiya Turai cikin fushi tace, ku ba ni da ita ce a sa'ar da ke san ɗinki ya saki kanmu saboda wannan tsananiyar. In kina son ki burge sai ki wanke yarinyar ki bashi ya aura ta maye gurbin Zubaida. Kinga idan kika yi haka kin burge san kora mai asali tura mara asali. In banda ƙarya banza, ina Mansur da auren matsinciyar budurwa mara galihu? Shine wa Zubaida buri da auren wannan nuna rana. Hajiya mata taso tana murna ramawa don abin Hajiya Turai ya kai maƙura, ganin hannun ta ɗaur sai ya sa Mansur ya shiga tsakani ya lallaɓa Hajiya ta koma ɗaki gudun kar hayaniyar tayi yawa. Yana ƴan uwan su shigo abu ya daɗa caɓewa, don ko su Ahmed rangwamawa Aliyu ba zai ƙyale ba, ɗan zafin kai ne shine ƙarshe ba zai iya gani ya ƙyale ba, shiga zai yi ya nuna shi ɗan zamani ne lokacin da za a yi tauraruwar uwar shi don ta koma ƙarfin shi. Ya sa Mansur ya dakace hayaniyar, ya babban su haƙuri, sannan ya raka su har gindin mota. Sai da ya tabbatar sun tafi ya ƙarasa shiga tattauna Hajiyar shi ya dawo falo ya dafa kai. Oh, wai shin me ake son ya ji da dakace tsabbace na baki tayi ko kuma da ɓacin ran dangin mahaifin shi ba zai bari ba.
Ƙoƙarin da take matuƙar yi wajen ganin an kyautata zumunci da su, amma basa gani. Ya tabbatar an yi bita tasu tun an dama zumunci tun bayan rasuwar mahaifinsu, banda Hajiya ta dage. Daga nan ma da yayi hukunci igiyoyin don baya buƙatar sake zama da Zubaida. Fatima tana zaune a kan sashi gaban madubi, ta tagumi tana sauraron. Haba Fatima, ai baza ki yi wa zuciyarki sassauci ki rage yawan tunane-tunane ba? Na lura cikin kwanakin nan kin ɗauki damuwa yawa kanki, wanda yin haka zai iya kawo barazana ga lafiyarki. Ta ɗaga ta dubi Fadila. Yaushe kika dawo daga school? Ni na san ban ji, amma yau kin ga lecture da wuri. Fadila ta ɗan lumshe idanuwa. Na sha faɗa miki, damuwarki ke jefa ni idan na tarar da ke hawaye ko cikin tunani. Fatima ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali. Kiyi haƙuri Fadila, na san son ki ganni cikin damuwa, to amma ita damuwa yin kanta ba laifi ba ne. Fadila tace na san kina da cikin halin da ya kamata ki damu. Ina son duk musulmin ƙwarai ya dinga sawa zuciyarsa salama duk halin da ya tsinci kanshi. Ya miƙe. Ina son ki ga walwalarki Fati, bana da ɓacin ran da ya wuce ganin ki cikin ƙunci. Da ace ina da ikon da na ce mutum da farkon da zai maganta mishi matsalar ki, to amma matsalar ki irin matsalar nan ce da babu mai iya fidda ke sai Ubangiji da ya jefa ki cikin ta. Don haka mu masoyan ki sai dai mu taya ki da addu'a Allah zai warware miki matsalolin ki. Fatima tace nagode ƙwarai Fadila, Allah ya bar ƙauna, Allah ya sa zumuncin mu na har abada ne. Nagode da alherin ki gare ni, na riga na san ke mai ƙaunata ce tun muna sa ni ma na ɗauke ki tamkar ƴar uwa da muka fito ciki ɗaya. Fadila ta zauna bakin gado tana faɗin fara'arta. To in dai abin kike faɗa yanzu zuciya ne, to ina son daga yanzu ki sake ranki tamkar gidan ku ne. Ke da Allah bai biye yanki zan sanya ya sanar miki gurbin karatu, ki cigaba da zama tare da mu. Alƙawarin muddin kina gidan nan ba za ki sake shiga matsalar rayuwa ba. Fadila ta ɗan ni fa tunanin bayan Allah nan yake damuna, har yanzu na kasa fidda su daga raina. A kullum su ne ke kwana nake tashi, ina mafarkin su, alheri a gare ni baya gushewa. Wai kina nufin Mansur? Fati ta gyaɗa kai. Kaɗai ba, dukkan su Hajiyarsu da ƴan uwan shi. Ina tunanin damuwar da za su shiga bayan bari na gidan. Kina ganin yadda suke baza cigiya ta a kafafen yaɗa labarai, ko ɗazu ma sai da na ji cigiyar fatan rediyo har da alƙawarin tukuici mai tsoka ga duk wani wanda ya ganni ko ya san inda nake. Fadila jinjina tace lallai san bayanin ki na amshi tukuici. Fatima tayi murmushi kawai. Fadila ta cigaba da cewa gaskiya kam ba za ki manta da Mansur ba, domin suna masoya na haƙiƙa. Kawai ki cigaba da yi musu fatan alkhairi tunda kin ce ba za ki koma gare su ba, sai fuskanci abin da yake gaban mu. Fatima ta lumshe idanuwa tace kin sani rashin gaya musu tarihi yana cikin abin da ya dame ni har suka tsince ni, gashi kuma rabu da ni sun wuce wacece ni. Babu irin ƙwaƙwar da ba su yi ba akan sanin tarihi na, musamman Yaya Ahmad da ya nuna yafi kowa son ya san asali na, amma na ƙi faɗa shi faɗi. Sai yanzu nake nadamar da na san rabu da su tun farko gaya musu gaskiyar lamarin. Kinga da ban bar su a cikin duhu ba. A yanzu babu wata hanyar da zan samar da Yaya Ahmad a tarihi na. Fatima tace ko yanzu kika buƙata baki makaranta, kina iya rubuta mai ki tura adireshin Gmail ɗinsa ta yadda idan ya buɗe zai karanta. Ta ce yauwa kin kawo shawara, Allah har na ji daɗi. Ashe dai rabon Yaya Ahmad zai san tarihi na. Fadila tace nima zan so ki sanar da shi domin ki samu sassaucin damuwa. Ai baki san bayanin wannan akwai wata damuwa da ta tsaya min a rai ta ƙi wucewa zuciya. Fadila ta rausayar da kai. Wacece ita kuma? Wato na taɓa ganin wata hoton da ya tsaya min rai, kullum ina tuna shi, sai na yi ta yi wa kaina tambayoyin ban san amsar ba kuma babu. Fadila dai ta fara cewa ido tana sauraron jin wani irin hoto ne wannan. Wata rana ne Yaya Mansur ya kai ni gidan wata abokiyar aikinsa Hajiya Maryam, kuma babbar aminiyar shi, ya tafi ya bar ni da zummar yamma zai komo ya ɗauke ni. To a cikin album ɗinta ne ya hasko min wata yarinya, yarinyar tayi min kama da yarinyar cikin wani hoto. Mama na da nuna min ce ni ce zaman ƙuruciya na take gaban ya faɗi, amma na kasa tambayar Hajiya Maryam ko wacece a cikin hoton, kuma ban daɗe da zuwa suka bar ƙasar. Fadila ta rausayar da me yasa kika yi taurin baki baki tambayi wacece cikin hoton ba? Wallahi wannan kwarjinin matar ne yasa na kunya tambaya. To yanzu zaki iya gane gidan matar? Ni fa ko unguwar ban sani ba balle gidan ya ne ya kai ni ya ɗauke ni, kuma ban tambaye shi sunan unguwar ba. Fadila ta dafa kai. Kash, ina ma kin san sunan Wallahi da sai mun je mun binciki matar mun ji haƙiƙan wacece yarinyar jikin hoton. Fadila tace na gaya miki yanzu fa sai ƙasar nan sun tafiya ita da mijinta da yaranta duka. Eh to su tafiya ai za su dawo, yawon buɗe ido suka tafi saboda hutun da suka samu. Fadila ta gyara zama, ai ba za ki rasa lambar waya ba, kawo mu neme ta a waya. Gaskiya ban karɓi lambar ta ba, kuma ko ina da ita ba zan neme ta ba, saboda yin haka kamar na koma wa su Mansur ne, ni kuma bani da burin komawa gare su har sai na ga iyayena. Fadila ta ce aha, haka ne fa, amma muka gama bibiye bibiyen mu ba mu samu wata shahadi ta sada ki da mahaifinki ba, kina ganin ba zai za mu gare mu sadaukar mu ainihin abin da ya faru ba ko don su sadu da wannan Hajiya Maryam ɗin. Tunanin ki ban da niyyar komawa gare su, in baki manta ƴar uwarsu ce ta yi min gorin tsintsiyar mara asali, ina ɗin zama zan yi da su. Fadila girgiza kai, haƙiƙa gorin da Zubaida ta yi miki bata yi tunani ba, to amma ki tuna ta yi haka ne tuna gumsa miki ta ji haushi ki rabu da Mansur. Gida ne naki kuma ban nemi iyaye ba, zan iya rabuwa mai daɗi ba tare da matsala ba, amma tana yi min gori ni ƙwarin gwiwa zan iya tarwatsa cikin duniya neman iyayena. Fadila langwaɓar da kai, to Allah ya gora da Zubaida ta yi miki ya zama shine silar samun farin cikin ki. Cikin fara'a ta ce amin, Allah ya sa haka ta kasance, ta faɗa tare da miƙe ce ina kuma zaki cikin hira Fatima ta ɗan yi murmushi, store room zan shiga na rubuta wa Yaya Ahmad tarihi na don su san ko ni wace ce, kuma tabbatar musu ƙoshin lafiya. Na fito ne domin na nemi iyayena, na san muddin suka samu saƙona za su samu kwanciyar hankali, nima na rubuta hali zan fi kwanciya fiye da na bar su cikin duhu. Kar ki damu, ki jira yanzu zan shiga. Ita ma ta miƙe, ba wani jiran ki zan yi, wanka zan shiga na ɗan watsa ruwa na ji sanyi. Kin san abin da ya fi ban mamaki a zaman ki Fadila gidan nan Mansur? Fatima ta ce a'a, sai kin faɗa min Fadila, wai duk ilimin ƴan gidan da wayewarsu suka kasa shawo kanki ki faɗi labarin gayen da muka taɓa gamuwa da shi. Fadila ta ƴar dariya, kawar da ki gani gidan yayi iya dabararsa akan Yaya Ahmad, lauya ne guda, amma duk wayon da dabarar shi ya gaji yayi min ƙarni don dole baki ga yadda ya dinga damuna da tambayoyi, komai na sai ya bi diddigi idan muna motsin nawa yana kula da shi, yayi wayo ya dabara ya iya hikimomi da duk wanda ya gama, amma baya son fito komai shi ba. Yaya Nazir bai fiye damuna ba saboda ya gudu ɓacin ran Hajiyarsu. Kwata-kwata ta hana riƙa tambaya saboda yawan kukan da nake zarar an tambaye ni. Tun daga nan na daina tambaya, sai ma ƙara jana a jiki ke na ƙara kula shi da kyautatawar shi gare ni. Yaya Mansur kuma tsakanina da shi nasiha ce cikin hikima yake ɓata lokaci na min nasihohi akan sha'anin rayuwa da yadda rayuwa kan zo wa mutum, wata zaƙin wata rana maɗaci. Ya ta faɗa da ni kalar haƙuri da irin ribar da mutum ke samu idan yayi haƙuri a rayuwar shi, kuma yakan tuntuɓe ni da cewa komai ya samu bawa muƙaddari ne, don haka Ubangiji lamarina. Amma fa su duka suna zama a falon Hajiya banda Aliyu da ya tafi school a yanzu. Fatan Fatima ke har sun fara sabuwa da rashin ta a gidan, sun riga sun dangana bayan kafafen su suka same shi banda cigiyar kafafen yaɗa labarai su kuma rediyo ofishin 'yan sanda, amma shiru kake ji. Wannan bayanin da suka taɓa ji game da Fatima, don haka suka gaji suka fawwala wa Allah komai ya kan harkoki, amma duk da haka manta da ita ba abu ne mai sauƙi ba. Sauƙi wajen su ba, don sun huɗu suna hirarta akan ya ce lokacin da Fatima tana nan an yi kaza an yi kaza, da tuni an yi kaza an yi kaza, ire-iren kalalan alherin da ke sawa ƙara gidan da suka haɗu falon Hajiya hirar Fatima suke yi, kwantar da Hajiya hankali, har Mansur ya shaida mata ya sa a yi mata istihara akan ɓatan Fatima. Shi ma Nazir ya ce a rarraba wa malamai yawan sadaka domin a taya su addu'a Allah ya bayyana ta. Hajiya ba ƙaramin daɗi ta ji ba saboda jin bayanin 'ya'yanta. Suna cikin tattaunawa aka yi sallama, suka amsa sallama, ya shigo, ashe kawu Haruna ne. Cikin fara'a suka tare shi, da yake ya ɗan kwana biyu bai yi garin, yayi tafiya zuwa. Bayan sun gaggaisa Ahmad ya dubi kawun, ashe ka dawo tuntuni, ba mu da labarin da mun yi magana a gidan nan. Kawu Haruna ya ce nima ban jima dawowa ba, kwana 3 kenan dawowa ta. Ya ce kai ka zama mutum huɗu, kai kake kullum kake tafiya, ina ce ka dawo lafiya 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 ba ka gani gidanki. Duk da ta ji abin da ya ce sai ta basar da zancen domin ta lura shi zai iya zolaya tunda saba janta da wasa, sai shi bai ji daɗin yadda ya ga tana ɗaura fuska, don shi ya saba idan ya zo gidan su ta barkwanci, amma ya lura ta so ya zolayar shi yasa ya sakin fuska. Suna gama.
Gaisuwa sai ta miƙe ta nufi ɗaki cikin hanzari. Kawu Haruna ya dakatar da ita. A'a, ina kuma zaki? Ai gara ki zauna ayi komai a gaban ki, domin zuwa na yi mu haɗu mu tattauna matsalar yaran nan. Hajiya ta dawo ta zauna tana murmushi. To banda abinka ai ba sai ina zaka ga ƴaƴanka ba, ko da ku koma za ku yi sai kuma sake ni ba haka ba. Hajiya Halimatu ganin da ki tsaya ni a warware wannan matsalar. Ya kai dubansa ga Mansur, kai kuma Mansur abin da ka kyauta min ba, taya za a yi ka ce ka saki Zubaida akan ɗan abin da bai kai ta kawo ba? Yarinya ko tarewa bata yi ba, yanzu inda ƴar uwarshi ce a nan mun gama jin kunya. Haba Mansur, baka yi tunani ba, yarinyar fa ƴar uwarka ce, ko dan wane yayi maka haƙuri dole kayi ciwon. Ni kuma da Ramatu tayi min waya ina port Hindu tace saki Zubaida akan irin ruɗun da na yi ba, don haka na yi alƙawarin zo mu haɗu mu warware wannan matsala. Ke kuma Hajiya ban ji daɗin yadda kika yi bar Mansur ya saki matarshi tana cikin gidan nan ba. Hajiya ta ji haushin laifin da yake neman ɗora mata, amma sai ta tausaya da yake ta san Kawu Haruna mutum ne mai sauƙin kai. Tace kada ka ga laifin Haruna, wallahi ko kaɗan bani da masaniya zan saki Zubaida, kawai nima ji na yi ya furta kalmar saki. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.